Aljanna can ko wutan nan. Kaji haka yake yi shi. Ya masa ta kansa gashi kamar yanzu yana ya shiga gidan aljanna, sai kuma ya masa ta kansa ya rinka harwa a zuciyarsa gashi a wuta, gashi yana shan ainihin dagwadagon ruwan wutar jahannama. To sai kuma ya dawo ya ce, to ke zuciyata, a cikin waɗannan misalin da na hararo wanne kika zaɓa? Ƙalat, ta ce, uridu an uradda ila duniya. Sai ta ce, wai ina son in koma duniya. Fa amil salihan, yi aiki na gari. Ƙala, ya ce, ƙultu, sai in ce, to fa anti fil umniyati, to lalle kina cikin wani buri ne. Fa amali, yanzu ki aiki, dan in baki aiki yanzu ba, nan gaba in kin je ba za a da ke ba. Kaji kullum aka yi kiwon kansa. Idan yayi wannan sai ka ji sai ya kaddara, sai ka yi zuciya tana cewa to ai yanzu in mutum yana cikin aljanna me zai rinka tunani? Ina ma ya koma duniya ya ƙara aiki. In mutum yana cikin wuta sai ya rinka tunanin ina ma a mai da shi duniya don ya gyara ayyukansa. To shine a nan sai ya gyara zuciya, sai ya ce to ki sani fil umniya, wannan buri ne, fa amali, yanzu ki aiki, kar ki yadda sai nan gaba, dan in nan gaba ne sai ya zamo ina ba dama, dan za a ce kalla ba za a dawo ba. Duk mutumin da ya shiga aljanna ba zai dawo dan ya ƙara wani aiki dan a ƙara masa. Wanda ya shiga wuta ba zai dawo duniya ba dan me? Dan ya gyara, a ce an fitar da shi daga wuta. To Allah ka datar da mu, Allah ka datar da mu. Wa alaikum assalam.
Wannan tambaya ta shine game da cin abinci, misali na halal ko na haram. Mutum ne aka gayyace shi walima, sai kuma ya tabbatar wanda ya gayyace shi ɗin yana da yaƙinin cewa yana yin wasu abubuwa ko ta'ammali da kuɗin da ba daidai ba. To ya halatta ya je walima kuma ya ci abincin?
Sun kasu gida biyu magabatan mu akan wannan. Wasu malaman sun ce kai tsaye ka tafi, ba ruwanka, kai abin da ka ci halali ne. Ina fata an gane. Wasu kuma suka ce a'a, irin su sai da na Abubakar kenan. Ina suka ce tunda kana da yaƙinin hanyoyin sana haramun ne karkace. Shine tsantsan tawalu, shine tsantsan alwari'u nake son ce, ba tawalu ba, shine tsantsan alwari'u, tsantseni. Ana ganewa, amma tabbas gida biyu suka tafi. Wasu sun ce kawai ba ruwanka, ba kai ka nema ba, ka je ka ci kayanka kuma halali ka ci insha Allah. An gane, tunda ba kai ka nema ba. Ina fata an gane. Wasu suka ce kuma a'a, wanda su ne kamar ɓangaren su sai na Abubakar suna da yawa, su Abu Dardai, su Abu Zarrin, an gane ko, eh, da shauransu. Su suka ce kwata-kwata kar ka yadda ka ci, kamar yadda mun ga sai na Abubakar a yadda yi. To Allah ya datar da mu. Allah ya
Allah shi dan yana kusa da nafsu kenan wajen matakan nan nasu guda bakwai da kullum ji ɗaya zai mai da mutum kafuri ko bid'a.
Shirka za ka ce.
Shirka shi ne ko?
Shirka ai shi wannan ba an ce madakhil ba ne. Ai waɗannan ce akai hanyoyin da shaidan yake shiga nafsu din ne kenan. In shaidan yana son ya shiga nafsu, to farko babu abin da yake fara ƙawata mata kafirci ne. In shine ta jin na ƙarshe, in ya ci riba da wannan kuma sai mai ai ya gama da mutum. In ya rasa ne, ya rasa yadda zai da nafsu ta yadda ta yi shirka, sai ya tafi ya ƙawata mata bid'a. In yi in ta karɓa ya ce ya more, domin bid'a ta fi manya-manyan zunubai. In ya rasa yadda zai ne, ya rasa yadda zai, sai zo ya ƙawata wa mata manya-manyan zunubai. In shi ma nan ta ƙi karɓa, sai ya gangaro ƙasa ya ƙawata mata ƙananan zunubai. In ita ma ta ƙi karɓa, sai ya gangaro ƙasa ya ƙawata mata mai mubahi, ya ƙawata mata abubuwan da suka halatta. Ina fata an gane, abubuwan da suka shigar ma da ta shigar ma da abubuwan da suka halatta shine ya ta bacci, ya ta ci, ya ɗan ƙoshi, ya zauna yana ta malam hira, yana hutawa, ba zai tashi ya ta ibada ba. An gane? In ya rasa inda zai wannan, to sai ya dawo na ƙarshe, shine tarkul fadil ma. An gane? Al-akhdhu bil mafdul wa tarkil fadil. Sai ya dawo ya ƙawata mata ga aiki wanda ya fi lada, ya fi daraja a wajen Allah, sai ya ƙi yinsa, sai ya koma aikin da ba ya da lada sosai. Kaji shi ma nan sharri ne ya yi. Dan abin da aka fi so, da aikin da za ka yi jinjina shi ka gani wanne ya fi lada. Wannan an ce ma lada 1000, wannan an ce ma lada 20, lada 10. Dan Allah wanne ya kamata ka yi? Na 1000. Kawai za ka zo a kuɗi aka ce ma nan gashi wannan daloli ne, wannan wanne za ka zaɓa? To amma idan mutum lusari ne, ai sai ce zai zaɓi wannan. Kamar yanzu misali kaddara yaro, yanzu ka kawo ₦1, ka kawo kwandala, ya gano kwandala, ka kawo ₦100 ko ka kawo 1000 ko? To irin wannan sai ka ga mutum shaidan ne zai ƙawata mar ga aiki mafi lada ba zai yi ba, sai kuma ya ringa aiki wanda zai je lahira ko ya je aljanna ta ne za sa shi. Sharrin shaidan ne. Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka tabbata lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna.
اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، وبارك على محمد وعلى ال محمد، كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب